Musamman waɗannan da suke mulkin nan sun fa nuna muku ba, wallahi sun nuna muku. Ba ku da nazari ne, ba ku da tunani. Zaɓen da aka yi na ciyamomi ya nuna muku. Ana layi ba a gama zaɓen ba aka sanar da an ci zaɓen. Ku je ku yi ta kaɗa ma jam'iyya da kuke gani ita ce tudun mun tsira. Kuna layin ba a gama ba. Za ki buɗe wayanki, ka buɗe wayanka, kaga an dangwala maka. Kun ga wannan kissa ta Hunaini da abin da ya faru da sahabbai, wallahi ita take tinkaro mu a cikin wannan ƙasa. Wallahi a cikin ta muke. Ga zaɓe na tinkaro mu. Kuma da yawa, musamman mu 'yan arewa, duka mun dogara ma tunanukan mu, mun bar Allah. Wasu na nan yanzu suna kallon yawan mu ne zai ba mu mafita. To ga su sun kalli yawansu, gashi ta matse musu. Kenan ashe inda tunanin ganin mu muka fi yawa, mu ne majority, muka zare nasara daga hannun Allah, wallahi har yanzu ba za ta canza. Wasu na ganin kuma a'a, wata fati ne za ta ba su mafita. Wasu na ganin ADC ne za ta ba su mafita. Wasu na ganin SDP ne za ta ba su mafita. Wasu na ganin PDP ne. Suna ganin jam'iyya ne ita za ta ba su mafita. Wallahi ba za ta bulle ba ita ba. Musamman waɗannan da suke mulkin nan sun fa nuna muku ba, wallahi sun nuna muku. Ba ku da nazari ne, ba ku da tunani. Zaɓen da aka yi na ciyamomi ya nuna muku. Ana layi ba a gama zaɓen ba aka sanar da an ci zaɓen. Ku je ku yi ta kaɗa ma jam'iyya da kuke gani ita ce tudun mun tsira. Kuna layin ba a gama ba. Za ki buɗe wayanki, ka buɗe wayanka, kaga an dangwala maka. Kaga ashe ba za ta ɓulle ba. Wasu kuma na ganin ƙarfinsu ne, suna ganin ƙarfinsu ne zai ba su mafita. Wallahi 'yan Najeriya, ku dawo ku nemi taimakon Allah. Ku dawo ku bi tsarin Allah. Wa man ya'tasim billahi.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa man ya'tasim billahi, duk wanda ya bi tsarin Allah, faqad hudiya ila siratal mustaqim, hakika ya shirye zuwa ga hanya madaidaiciya. Gashi kuna gani yawan bata kulla musu komai ba, sai da manzon Allah ya ce ilayya ibadallah, ku dawo zuwa gare ni. Sai da suka zo suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ɗibi ƙasa ka watsa. Sai ga mala'iku, shi ma da ya watsa ƙasa, mala'ikun da suka sauka, sahabban da suka yi kisa, duka Allah subhanahu wataala sai ya zare abin a hannunsu. Ya ce ma manzan Allah walan taqtuluhum.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Na'am.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى.
Allah ya ce falan taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba kai ka kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Dan Allah a zahiri ba annabi da sahabbai suka filla wuya ba? Sai Allah ya ce to ba kai ba ne, ba su ba ne, walakin Allah qatalahum. Watsa ƙasa da kai, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba, lokacin da kai jifa Allah ne ya jifa. Mala'iku da suka zo, Runduna da aka saukar, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra.
وما جعله الله إلا بشرى لكم
Illa bushra wa litadma'inna
إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم.
Sai dai
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya mala'iku ba sai dan su zama bushara gare ku. Wa litadma'inna bihi qulubukum, domin zukatan ku ya natsu da su. Sai Allah ya ce amma fa wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara yana ga Allah ne mabuwaye mai hukunci. Ashe in nasara yana zuwa yana ga Allah ne. Yan Najeriya, ku zo mu nemi Allah ya ba mu nasara. Duk wata wayan mu wallahi mu ije ta gefe. Duk wata dubara, duk wata jam'iyya wallahi ku ije ta gefe. Ku dawo ku roƙi Allah. Tunda mun yi sa'a, in kowa ya ce ba zai saurare mu ba, Allahn da ya yi mu ya ce zai saurare mu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Duk wani ɗan Najeriya yanzu wallahi abin da ya rage mana mu kaskantar da kai mu gaya ma Allah. Waɗannan azzaliman shugabannin, idan ba Allah ba, ba mai kawo mana ƙarshen su.